Rubuta formal letter yana daga cikin abin da yake ba mutane da yawa wahala, ba wai don ba su iya rubutawa ba ko kuma don ba Turanci bai ishe su ba, sai don irin ka'idojin da formal letter take buƙata a yayin da mutum ya tashi neman aiki, ko a ma'aikata ko a makaranta ko a ko ina ne da yake requesting wani application da yake so ya samu. Don haka a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku rubuta formal letter hankali a kwance ba tare da kun sha wahala ko kun ɓata lokacin ku ba, ta hanyar amfani da AI kawai. Kamar yadda kuka sani, duniyar AI ta zo mana da abubuwan al'ajabi da ban mamaki, domin AI wata makaranta ce, ko in ce wata jami'a ce mai zaman kanta. Shi kuma AI zaka iya kiran shi profesan da ya fi kowane profesa ƙoƙari a wannan jami'a, domin babu abin da AI ba zai iya maka ba, matuƙar dai an taɓa wallafa shi a website a duniya, inda shi kuma da wannan basirar tasa da wannan fasaha tasa zai je ɗauko wannan bayanan da kai kake buƙata ya tattaro ya baka. Kuma a fasaharsa duk irin yadda kake so ya shirya maka bayani, zai shirya maka daidai da buƙatarka. Domin haka na ga bai kamata a ce na gano wannan hanyar ni kaɗai ba, ya kamata kuma in zo in nuna muku domin kuma ku amfana ƙwarai da gaske. Wannan hanya ce da za ka iya rubuta letter a duk inda kake so ka rubuta, ka requesting wani abu, ko da a wata ƙasar ne kake neman aiki ko kake neman wata makaranta ko kake neman wani abu. Za ka rubuta letter hankalinka a kwance ba tare da kana ɗari-ɗari ba. Don haka a cikin wani kai tsaye yanzu mu shiga cikin bidiyon domin na nuna muku hanyar da za ku bi wajen tsara formal letter, sannan kuma bayan kun tsara ta ku iya ɗaukar ta ku kai ta cikin PDF domin ku shirya ta yadda ya kamata, ta yadda abin da ya rage muku kawai in printing ne sai dai ku je kawai kafin a yi muku printing out ɗinta, idan kuma uploading ne sai dai kawai ku yi uploading ɗinta zuwa ga inda kuke so ku tura ta. Kuma cikin ikon Allah, in dai kuka yi haka kuka yi addu'a, to in Allah da za a shi a application ɗinku in aiki ne, kun ga kun bi ka'idojin rubutawa, mutum zai ce a wannan ya san me yake yi, ba sai ka je gun wani kana roƙon shi dan Allah rubuta min letter ko kaza da sauransu ba. Asirinka a rufe, za ka gyara matsatsalinka. Kuma dama irin wannan abin ba wai iyawa ne baka yi ba, a'a, duk iliminka kana buƙatar ƙari kuma kana buƙatar samun tabbaci. Shi yasa ko littafi mutum ya rubuta, duk iliminsa yana kaiwa na gaba da shi don ya duba masa in babu kurakurai, sannan ya ba wa wallafa wa duniya. Don haka ku biyo ni a cikin bidiyon nan domin ganin yadda za ku yi amfani da AI wajen rubuta wannan letter da ake kira formal letter. So yanda za ka rubuta letter yanda ya kamata, ma'ana standard formal letter da ko ina za ta iya zuwa a duniya. So da farko za ka fara zuwa ChatGPT naka. Bayan ka shiga ChatGPT, sai ka zo misali sai ka ce "Write a letter", ko kuma misali ka ce "I am a graduate of computer science and information technology and done my NYSC and done my NYSC. Please help me to write an ko kuma to write a job application letter to Ahmadu Bello University Zaria." Wannan misali kenan, sai ka tura musu. So da ka tura wa AI za ka gani gashi nan: "Certainly, here is a concise and professional job application letter tailored for Ahmadu Bello University." So gashi nan kamar yadda kuke gani, da farko sun ba mu format ɗin yadda za ta kasance. Na farko sunan kai da za ka rubuta letter, gashi nan sunana Nura Mu'azzam, sai ta bani saboda already na taɓa rubuta makamancin letter, so ta riƙe sunan ma already. Wannan fa shine artificial intelligence ɗin jama'a, tana aikin ne kamar da ƙwaƙwalwa.
To duk abin da ka taɓa yi za ta iya ganewa, ba sai ka sake gaya mata ba, za ta riƙe. So na farko suna na Nura Ma'azam ta rubuta, sai address ɗina da zai biyo baya, sai in sa phone number ta, sai email address da date. To duk ta bani wannan space ɗin tunda bata san nawa ba, sai in je in ciccike. So amma ku tuna cewa a dokar formal letter, kai mai address, sender address kenan, ya kasance dole zai zama yana daga a right hand corner, top right hand corner na letter ka, ma'ana daga nan dama, daga nan kusurwar dama ya kamata ya kasance. To su a inda aka yi programming ɗinsu ba sa iya arrange ɗin abu daga wani kusurwa zuwa wani kusurwa, sai dai su jero maka shi kawai a jere. Don haka kai ne da kanka za ka gyara ka mai da shi can site ɗin. Sai na biyu kuma receivers address, ma'ana address ɗin wanda za ka tura wa letter ka. Ina za ka tura shi ne? Za ka tura wa Ahmadu Bello University ne ko? So sorry, gashi nan wancan ina karanta muku wanda na yi ne na biyu ke, sorry. So amma duk format ɗin ɗaya ne. Ahmadu Bello University ne, gashi nan kamar yadda kuke gani, PMB 1041, har PMB gashi nan sun bani, Zaria, Kaduna State, Nigeria. So the registrar, kaga shi ne ake turawa. So a ƙasa suka bani salutation ɗina, wato "Dear sir/madam". Dole a haka za ka yi shi dama, "Dear sir/madam", sai ka yi comma. So sai kuma title na letter, application for employment. Kun ga wannan shine tsarin application for employment. So tunda aiki kake nema, so in ka ga dama za ka iya cewa ta canza maka title ɗin, ta canza maka, saboda maybe kana tunanin za ku yin iri ɗaya da wani, shi ma zai zo ya sa AI. To sai ka ce ta canza maka wanda mutane ba su saba sawa ba, za ta yi ma wannan aikin. So sai ka zo, "I am writing to express my interest in a suitable position at Ahmadu Bello University Zaria. I'm graduate of computer science and IT. I successfully complete my Y service Y." Duk za ta gaya maka bayanai da Y. So duk gashi nan jawabansu. So in ka ga dama za ka iya cewa ta canza ma bayanin ya koma wani daban da ba a saba amfani da shi ba, za ta iya ma wannan. So gashi nan "Yours faithfully" da waye. So idan ta yi tsawo za ka iya cewa ta yi ma summarizing ita letter kenan. To yanzu misali zan iya cewa ta canza min tsarin letter nan gaba ɗaya. So zan ce, "Please paraphrase this letter to looks unique from how you give everyone." Ta canza min shi daga yadda ta saba ba mutane. To bari mu ga aikin da za ta yi. So kun gani, sai ta maida min shi application for employment opportunity. Kun ga ya bambanta da yadda ta saba ba mutane. Kun gani, "I am pleased to submit my application for any suitable role within Ahmadu Bello University Zaria." Kun gani, "I hold a bachelor's degree," waye waye. Kun gani, "I completed mandatory national service," waye. So yanzu ta sa min shi yanda bata saba, don haka wannan da ta bani kila ma bata taba ba wani irinsa ba. Kun gane? So ta hargitsa min turancin yanda ba za a iya gane cewa na maimaita ko na iri ɗaya da wani ba. So abin da zan yi na gaba shine zan iya zuwa yanzu sai in kwafi wannan gaba ɗaya, sai ne kwafin ɗin shi. So in ne kwafin, sai in je in yi humanizing aiki na. Me ma'ana humanizing? Shine malamai yanzu su ma suna ganewa, da malamai da lecturori, idan kai aiki a AI suna zuwa su duba wani AI da suke ke nuna musu. Idan a AI kai, zai nuna musu 100% AI kai. In kuma ka je kai humanizing aikin ka a wannan humanizer, to ba za su taɓa gane cewa AI kai ba, zai nuna musu mutum ne kuma bayan ba san AI ne ba. So da ka zo nan gurin, sai ka zo Humanize AI, kai searching ɗinsa a Chrome. Kana searching Humanize AI, sai ka zo nan, sai ka pasting abin da ka je suka baka gaba ɗaya. So kana yin pasting, da ka tura mu humanizer, za ka yi humanize ɗin nan, kana dannawa zai humanizing. So me ya rage maka? Da ya humanizing kawai sai ka je PDF ɗinka, WPS ɗinka da ke kan wayarka. In kana da kwamfuta kuma sai ka iya, amma ko kana da kwamfuta kun ga sai ka fara ajiye shi a WPS, sai ka ɗora shi zuwa can. So sai ka zo ka creating sabon document a WPS ɗinka. Sai ka creating sabon document a WPS, sai ka zo create, sai ka buɗe sabon document. Kun gane?
Sai ka zo doc, sai ka shiga doc. So da ka shiga doc, sai ka zo wajen plus sign ɗin nan, sai ka danna. Kana dannawa, sai ka zo ya buɗe maka environment, sai ka yi pasting. Kana pasting, so zai baka dama. Gashi Ahmadu Bello University Zaria, waye waye, ga bayanan nan duka. Kai kuma sai ka zo ka gyara, sai ka ciccike komai nan, ka mai da shi ya koma ɓangaren dama. Domin yin hakan, sai ka zo ka yi marking ɗin shi. In kai marking shi, sai ka zo wajejen nan layukan nan guda huɗu, sai ka taɓa su. Kana taɓawa, ga wata alamar kibiya nan za ta baka dama kai pushing ɗin shi dama, sai ka dinga taɓawa. So za ka ga yana ta tafiya dama, yana ta tafiya dama har ka kai shi jikin bangon. Kai ta tura shi har ya zo can ƙarshe. So da ya zo, sai ka bar shi yanda ya kamata kenan. So daga nan sama za ku ga akwai rubutun da AI ɗin ta yi wani comment, sai ka goge saboda kar ya bayyana. In ya bayyana, kaga akwai matsala. So sai ka zo nan ƙasa shi ma ka goge rubutun AI ɗin nan duka. Ka tabbata iya rubutun abin da ake buƙata ne. So ƴan uwa, wannan shine hanyar da za ka bi kai creating formal letter wadda ba inda ba ta je ba a faɗin duniya, kuma ba tare da an samu an gane ko kuma an samu wata matsala ba. Da haka in ba tare ɓata lokaci ba, ku danna alamar like a bidiyon nan da kuma subscribe, ku kuma yi share ɗinsa da 'yan uwa su gani su amfana. Na gode, wassalamu alaikum.